والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan masallaci mai albarka domin ci gaba da karatu littafin Kitabul Kaba'ir na Shamsuddin Zahabi da muke gabatarwa a duk ranar Juma'a. A yau ma Juma'a 14 ga watan Rabi'ul Al-Muharram, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da sha 11 ko 12 ga watan 'yan albashi a 2022. Idan ba mance ba, a wancan sati mun kai ƙarshen karatun da yake magana akan babi na 29, wanda ya magana akan yawa-yawan maganganun mutum sai ya sa ƙarya. A insha Allah a wannan sati za mu tashi a cikin abin da yake magana akan al-khabiratul hadiya wa salasun. A babban laifi na 31 shine alqadi su, ma'ana alƙali wanda yake yin ha'inci cikin hukuncinsa, alƙali azzalimi. So qala Allah ta'ala, Allah madaukakin sarki yake cewa: wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika wa man lam yahkum bima anzala Allah fa ulaika humul fasiqun. Wannan ayoyi duka suna cikin Suratul Ma'ida, wato ayoyi ne wanda suke yin magana akan hukunci. Allah madaukakin suke ganin cewar su suna ganin wanda ya aiki da wani hukunci ba na Allah ba, kuma yana da iko akan yi hukunci da hukuncin Allah, ya yi shari'a da abin da Allah madaukakin sarki ya saukar, sai ya ƙi, ba tilasta masa aka yi aiki da wata shari'a ba, wanda ya zama kafiri kai tsaye. Amma wasu malaman, kamar shi dai daga ciki Ibn Abbas, yana ganin cewar mutumin da aka tilasta masa yin aiki da, kamar mu a Najeriya da aka tilasta mana aiki da constitution dole, so ya zama cewar idan muka yi aiki da shi ba mu zama kafirai ba. Sai dai shi kuma a nan malamai suka ce shi ma ya rabu rabu biyu: wanda aka tilasta masa daban, wanda shi kuma yake da ikon yin aiki da shari'ar Allah sai ya je aiki da shari'ar wani, su wannan ya zama ƙaramin kafiri, amma ba kafiri na kai tsaye ba, ya zama ƙaramin kafiri. Ina fata an fahimta. Wannan maganganun malamai da dama, wanda daga ciki akwai matasa 'yan zafin kai wanda suke ganin duk lokacin da aka zo aka ce mutum ma ba shugaba ba musulmi ba ne, ba za a bi shi ba. Kaga wannan zafin kai ne, wannan shirme ne da shashanci. Kowane shugabanka a matsayinka na musulmi dole ka bi shi, saboda me? Shugabancinsa a kanka. Sai dai me? Ba za ka ba abin da yake so ba, har idan ya zama nan to yana tilasta maka bin shari'ar san ransa. To a nan gurin aka ce idan tilasta ma yake, idan kana da iko ka yi ƙaura ka bar shi, ka bar shi. Idan baka da iko ka bar shi, shikenan sai ka karɓa da larura ka ci gaba da yi. Wanda kamar mu a baya, a lokacin su a Sardauna na Sokoto, Ahmadu Bello Sardauna Sokoto, da kyar su ne suka wafto suka kwafo irin shari'ar da ake yi a Pakistan suka kawo mana Najeriya domin a kama yi a yi shari'ar Allah. Amma kwafi ce, ba wai shari'ar Allah ba ce kai tsaye. Domin me? Idan ka je kotunan musulunci, shari'a court, za ka tarda babu abin da ake yi a shari'a court ɗin nan sai rabon gado, sai haɗa aure da raba aure. Case ɗin nan guda biyu su ake yi. Banda su ba wani case da za ka je ka tarda a kotunan musulunci a nan. Ma'ana wanda yake manya-manyan da ya kai kisasi ko ya kai wani abu na hajji, misali wanda ya kashe a kashe shi, wanda ya sata a yanke masa hannu, to za ka je babu wannan. In ma an faɗa an ce wane da ya kaza an yanke masa hukuncin kaza, za ka je ka tarda ba a kashe shi ba, yana nan da ransa, yana rayuwarsa. To kaga kenan, a kamar yadda akwai wani malami da aka yi sananne a Najeriya nan da za a faɗi sunansa kowa ya san shi, amma lokacin da Goodluck ya hau sai shi ba zai yadda shugaban ƙasan a sayi da ya dawo. Kaga wannan rashin Fahimtar addini ne cikin sauƙi. Kowane shugabanka ko arne ne, ka zauna da shi lafiya, ka bi shi. Sai me? Ba wai biyayya ta ka sallama masa komai ba, a'a. Allah madaukakin sarki ya ce wanda bai yi hukunci da abin da Allah ya saukar ba ya zama kafiri, ya zama mushrikin fasiki, ya zama azzalimi. Kamar yadda ne bayani a baya, mataki biyu ne: ya zama kafiri, ƙaramin kafiri. Kamar yanzu suna da suka ce al-kufru duna al-kufr, ya zama kafiri akan kafiri, wanda shine yayi shari'a ba da littafin Allah, kuma yana sane, yana da ikon yayi da wato ainihin littafin Allah, sai ya ƙi, to ya zama kafiri babba. Amma wanda ba shi da iko ya zama ƙaramin kafiri. Wanda kuma taslidi aka yi mai da ƙarfi ba yadda ya iya, wannan ya zama ba ya ce iya, Allah ba zai kama shi da laifi ba. Wannan ayoyi guda uku cikin Suratu Ma'ida, ɗaya ta 43, ɗaya da 5, ɗaya da 47. Allah madaukakin sarki ya samu dace. A wannan idan mutum yana kamar yadda malamai suka yi tafsirin, sun yi tafsirin su da yanayin yadda malamai suka kawo maganganu akan tafsirin ayoyi, yana nuni zuwa ga cewar wannan abin da muka faɗa shi ne, musamman ma kamar yadda Ibn Abbas ya faɗa, ni shi ne abin da ya kwanta mun daga cikin maganganun malumma. Allah ya sa mu dace. So sannan sai hadisi ma yake cewa rawahu al-Hakim bi isnadihi, Imam Hakim ya rawaito hadisi da isnadinsa, wanda yake cewa wa fi sahihi an Talhat bin Ubaydillah radiyallahu anhu anna an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam annahu qala. Daga Ubaydillah, Allah ya kara masa yadda, daga manzon Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi, yace: la yaqbalu Allahu salata imamin hakama bi ghairi ma anzala Allah. Allah madaukakin sarki ba zai karɓi sallar shugaban alƙalin da yake shugabantar mutane ba, wanda ya hukunci ba da abin da Allah madaukakin ya zama alƙali. In yayi hukunci, shugaba ne, dan ba wanda ya sai shugaba yayi hukunci sai shugaba. Ina fata an fahimta. So manzon Allah yake cewa duk mutumin da ya hukunci da abin ba da abin da Allah ya saukar ba, to Allah ba zai karɓi sallarsa ba, shugaba ne ko alƙali ne. Wa sahaha Hakim aidan min hadisi Buraidata radiyallahu anhu qala. Haka dai Imamu Hakim ya ƙara inganta wani hadisi daga Buraida, Allah ya ƙara yarda a gare su duka. Ƙara yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah tsira da abincin Allah su ƙara tabbata gare shi ya ce, al-quddatu salasa, wato alƙalanci ko alƙali kashi uku, alƙalanci kashi uku. Qadun fil jannati, alƙali kaso na ɗaya yana aljanna. Wa qadiyani fil nari, amma alƙalai guda biyu suna wuta. Subhanallah. Malam yake cewa qadin Arafa al-haqqa faqada bihi fa huwa fil janna. Alƙalin da yazo ya tabbatar da bincikensa, gaskiya ya nuna mai ga mai gaskiya, ya kuma bashi gaskiyarsa, to wannan manzo Allah ya ce annan alƙali yana aljanna. Wa qadin Arafa al-haqqa fajara muta'ammidan fa huwa fil nar. Shi kuma wannan alƙalin ya tabbatar da bincike ya nuna ga mai gaskiya, amma sai ya tauye gaskiyar nan, sai ya bawa mara gaskiya gaskiya. To manzo Allah ya ce fa huwa fil nar, wanda yana wuta. Wa qadin qada bi ghairi ilmin fa huwa fil nar. Da alƙalin da ya hukunci, za mu iya cewa ba tare da ya bincike ba, za mu iya cewa ba tare da yana da ilimin alƙalancin ba, sai ya yanke hukunci. To wannan shi ma manzo Allah ya ce fa huwa fil nar, yana wuta. Alƙalin da ya kasance ya hukunci da abin da Allah ya saukar, ya kuma buɗa masa da iliminsa gaskiya ga mai gaskiya, to yana aljanna, ya ba shi kuma gaskiyarsa. Shi kuma wannan alƙalin yana wato ainihin da tabbaci ga mai gaskiya, sai ya tauye masa gaskiyarsa, to yana wuta. Amma shi kuma wannan ya yi hukunci ne ma ba tare da ilimi ba, Ba tare da bincike ba. Kamar misali na
Tambaya, kamar misali shugabanci, kamar ko a kuma ɗalibai aka ce kai ne shugaba a wajen, ka zama matsayin shugaba a wajen kenan kai.
Na ka zama shugaba. Kamar misali a mutum ci sa manzon Allah ya ce baya halasta ga mutum biyu, ai mutum uku, su yi tafiya su je wani gun ba tare da an fidda ɗaya daga cikin mutum uku nan a ce shi ne shugaba ba. Idan manzon Allah zai tura sahabbansa guri, zai ce wane na naɗa ka, kai ne shugaba, wane ka jagorance. Kuma ba a isa canza ba. Har bayan ba manzon Allah sallama, sai da Abubakar haka yake, sai ya naɗa ya ce ga wane shi na naɗa shugabanku, shi ne a madadina. Su wannan shari'a ce ta dole, wanda zai zama madadina a ban kasa. Sai Allah ya sanya Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wannan kenan. Qalu, sai ‘yan makarantar manzon Allah suka ce, fama zambul ladhi yajhalu, ma'ana ina laifin wanda shi rashin sani ne yasa ya wannan hukuncin? Qala, sai ma'aikin Allah ya ce, zambuhu Allah ya kuna qadiyan hatta ya alama. Manzo Allah ya ce laifinsa shine ba a yin hukunci kwata-kwata har sai mutum yana da ilimi akan wannan abu. Shi yasa idan ka je kotu yanzu ka kai ƙara, kotu za ta tura a je a yi bincike, za ta ba 'yan sanda, za ta tura duk inda ya dace a je a yi bincike. Idan aka yi bincike aka gama tattara bayanai, za a kai wa kotu. To wannan shine ilimin abin da yake waike kotun a wannan lokaci. Saboda me? Su za su yi aiki ne da abin da yake na bincike. Dama an kai bincike ka samu abin da ka samu, ragowar sai ka bar wa Allah nasa. Su wannan shi ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala, daga Aba Hurairah Allah ya kara yadda a gare shi yake cewa, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su kara tabbata a gare shi ya ce, a man ju'ila qadiyan faqad zubiha bi sidqin, wanda duk aka sanya shi ya zama alƙali, ya zama alƙali mai yin hukunci, to an kamar an yanka shi ne da wuƙa mai kaifi. Eh, kamar an yanka shi da wuƙa mai kaifi ne, domin an ɗaure shi. Yanzu aka sanya ka alƙali, ma'ana fa a nan kana bainan baina baina bainan, baka nan baka. To musamman ma a ce kai za alƙali ne, an kawo maka hukunci kes da ya haɗa mahaifinka da wani. Ko misali sai a ce mahaifinka ne ma ba shi da gaskiya, dara ta ci gida, to ya za ka yi? To kaga an yanka ka fada me da wuka mai kaifi. To shine a nan gurin abin da ake nufi, in aka baka alƙalanci kamar wani bala'i aka ɗauka aka ɗora ka, wanda za mu ji a gaba mai manzan Allah yake cewa sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Fudayl bin Iyad, babban bawan Allah nan Malam Fudayl dan Iyadi rahimahullah, Allah ya kara masa yadda, yake cewa yanbaghi lil qadi, yana kamatuwa ga alƙali, an yakuna yawman fil qada wa yawman fil buqa'i ala nafsihi. In ji fa Fudayl bin Iyad yake cewa yana kamatuwa ga alƙali yau yayi ta hukunce hukuncensa, ya gama ya hukunci yau, amma kuma gobe ya yi ta zabga wa kansa kuka, ma'ana ya ta kuka saboda wannan hukunce-hukuncen da ya wani hukuncin da ya gaskiya ya, amma wani hukuncin da ya ba zai zama gaskiya ba. Ai hukunci in ya fice na Allah, ya fice daga fadan manzon Allah, to dama gaskiya daga nan ne tushensa. Duk abin da zai biyo baya sai dai a kamanta mai daidai gwargwadon ikonka. A matsayinka na alkali za ka yi daidai gwargwadon ikonka ne. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Wa qala Muhammad bin Wasi'ir rahimahullah, Malam Muhammad dan Wasi'u Allah ya kara masa yadda yake cewa, Allah ya kara masa yadda yake cewa, awwalu man yud'a yawm al-qiyamati ila al-hisabi al-qudda, farkon waɗanda za a fara kira zuwa ga wato ainihin zuwa sakamako na wato ainihin hisabi a ranar alkiyama, ba kowa za a fara kira ba Sai alƙalai su ne alƙalin alƙalai za a fara shugabancinsa. Domin a nan duniya yanzu idan ka zo, kotu tana gaba kowa. Shugaban ƙasa kotu ce sama da shi, gwamna kotu ce sama da shi. Bai isa yi wani hukunci ba sai abin da kotu ta yanke. Kowa ne bai isa yi hukunci ba. To kaga shi kotu ita ce alƙali shine lamba ɗayan wanda ya zama shine shugaba. Tunda idan kotu ta ga dama yanzu sai ta yi hukunci akan wanda ta ga dama. Ina fata an fahimta. Kaga kenan ita ce lamba ɗaya. Duk da idan an dawo can za a haɗo sarakuna da gwamnoni da kowa zai shigo ciki. Allah zai ya ce ya yi tambaya, zati Allah kaɗai ne zai ce lillahi wahidul qahhar. Ai yau mulki yana ga Allah madaukakin sarki. Dama babu wani mai mulki a wannan rana sai Allah kaɗai. Allah shi shi kaɗai. Wani sarki ne, wani gwamna ne, wani shugaban ƙasa ne, wani sanata ne, wani minista ne, wani ɗan majalisa ne, duk ba ta su ake ba. A ranar kawai ana ta minan nabiyina ne wasu diqina wa shuhada'i wa salihina. Idan kai baka ciki to ka haƙura. Ma'ana yanzu tun a duniya ka dage ka zama daga cikin waɗancan ƙasa. Wallahi idan dan baka fito matsayin minista ba ko shugaban ƙasa, ba mai tambayar ka sai ma bala'i da ka jefa kanka da tambayoyin da za a yi ma cewar ka zama shugaban ƙasa ko ka zama minista, me kai wa mutane na haƙƙin da yake kanka. Amma idan ka zama minan nabiyina, daga cikin annabawan Allah, wasu diqina da bayin Allah su sayyidina Abubakar, wa shuhada'i su sayyidina Umar, wa salihina da kuma bayan Allah na gari su Imamu na Imamu Malik, to me kuma ya rage? Babu. Baka fito a wayan nan ba, to Allah ne ya kyauta, amma ka wato ainihin yi wahalar banza da ta gobe, ka wahalar da kanka. Shi yasa koyaushe ka tashi addu'a ka dinga cewar Allah ya sanya ka daga cikin salihan bayi. Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin waj'alni min ibadika salihin. Ka yawaita Allah ya sanya ka daga cikin bayi masu tsarki, Allah ya sanya ka daga cikin bayi masu tuba, Allah ya sanya ka daga cikin bayi salihai. Kaga fa annabawa suna roƙo cewar Allah ya sanya su ya tashe su ran alkiyama tare da bayi. Kaga cikin addu'ar Annabi Yusufa alaihi salatu wassalam inda yake cewa rabbi kad ataitani min al-mulki wa 'allamtani min ta'wil al-ahadith fatir as-samawati wal ardi anta waliyyi fid dunya tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin. Wa alla shahid wa alhiqni bis salihin. Ka tashe ni, ka wato hada ni ranar alkiyama tare da bayinka na gari. Kaji ba annabawa suna maganar bayi na gari, kai wane? Duk wani shugabancin da ka riƙe bala'i ne a ranar alkiyama. Dan wallahi sai an tambaye ka, sai an tuhume ka shi. Tun daga kan mai unguwa har sarki, tun daga kan kansila har zuwa president, shugaban ƙasa, sai an tambaya. Ba za a ƙyale ka ba, ba za a saurara ba ba, saboda ranar alkiyama magana ake yi ta wato ainihin abin da ya shafi a haƙƙoƙin musulunci ka cika, sai a dawo kan abin da ya shafi bayan Allah ya kan wanye tsakaninka da su. Allah ya sa mu dace. Wa na Aisha radiyallahu anha qalat, wa sayyidatuna Aisha Allah ya kara mata yadda take cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam yaqulu, na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah kara tabbata gare shi yana cewa yu'ta bil qadi al-adl yawm al-qiyamati, za a zo da alƙali a ranar alkiyama, fa yalqa min shiddatil hisabi, za a zo da shi ranar alkiyama. Manzo Allah ya faɗi wannan jina na Aisha ce ta ji ma'aikin Allah yana faɗa. Za a zo da alƙali ranar alkiyama cewar ga shi dai adalci, to amma saboda tsanani da ya shiga na hisabi sai ya ce ina ma bai taɓa yin wato ainihin alƙalanci a kan mutane biyu da suke yin rigima a kan dabino, saboda bala'in da ya shiga na wato ainihin a Na gaskiya, ya yi na gaskiya, ya yi alƙalanci na gaskiya, amma kuma ga abin da ya biyo baya saboda tsanani da kunci, ga abin da ya biyo masa baya na daga wato ainihin abin da ya shiga na kunci da wato ainihin abin da yake fama da shi na hisabin alƙiyama, bai taɓa yin wani sakamako a tsakanin mutane ba saboda wato ainihin azaba ya tsanani da yake ciki da kunci na wato ainihin wannan ranar alkiyama, na abin da ya ƙunshi sakamako ne, ma'ana alƙalanci ne tsakanin mutane, sai ce ina ma bai taɓa yi ba. Wa iyazu billah. Ma'ana fa nan ana so a gaya mana alƙalin ma da ya adalci, shi ma saboda tsananin hisabi, manzon Allah ya ce zai yi ta cewa ina ma bai yi hisabi, bai yi alƙalanci tsakanin mutum biyu da wato suka kasance suna sa'insa akan wato ainihin dabino ba, saboda bala'in alkiyama. Allah ya samu dace. Wa an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam qala, manzo Allah daga manzo Allah sallama yake cewa innal qadi la yazallu fi zalqatin fi jahannam ab'adu min adna. Manzo Allah yake cewa ranar alkiyama alƙali da yayi rashin adalci, yayi zalunci, zai zo akan surani sai kafafuwansa su zame, ma'ana su zabar da shi zuwa ga wutar jahannama can nesa ba kusa ba, saboda ne yayi rashin adalci. Wani Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu qala, daga Ali ɗan Abi Talib yake cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama yaqulu, na ji ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yana cewa laysa min walin wala qadi illa yu'ta bihi yawm al-qiyamati hatta yuqafa bayna yaday Allah azza wa jalla ala sirati thumma intashara sariratahu فتقرأ على رؤوس الخلائق، فإن كان عدلا نجاه الله بعدله، وإن كان غير ذلك انتقد به ذلك الجسر انتفض به ذلك الجسر انتفاضا، فصار بين كل عدو من أعدائه مسيرة كذا وكذا، ثم يغرق به الجسر إلى جهنم. Aliyu dan tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare shi yana cewa laysa min wali wala qadi, babu daga cikin wani shugaba, wala qadi ko kuma alƙali, illa yuta bihi yawm al-qiyamati, wanda za a zo wato ainihin a haɗu ba, ko kuma ya zama nan to cewar alƙawari an alƙawaranta wani guri da za a haɗu. Wa wudi alkitab fatara al-mujrimina mushfiqina mimma fihi, za a zo da waɗanda suka yi sabo, waɗanda suke marasa gaskiya, za a zo da littafi, za a bayyana abin da yake cikinsa. Ya ƙulu na ya wailatina ma li hadha alkitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Za su zo su ce kai kai kai, me yake ga wannan littafi? Ma'ana me yake damun wannan littafi? Shi littafin nan ba baya mance ƙaramin abu, balle kuma dama babba. Ma'ana duk abin da ka yi wanda Allah ya hana an rubuta. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Allah madaukakin sarki ji duk abin da kai na furuci da komai, a tare da kai akwai raqibu da atid, ko raqibu atid a tare da mutum. Kiraman khatibi suna nan a tare da kai suna rubutu. Allah dama haka suke. Eh, duk lokacin da ya zanto an kama mutum da abin da ya aikata, sai ya dinga da na sani, ko kuma ya dinga tamannin dama bai aikata ba, ko kuma ya ce ma bai aikata ba, ko ya ce ma bai zauna a duniyar ba face ɗan wani lokaci, ko kwana 10, ko yini ɗaya, ko awa ɗaya. Allah ya samu dace. Don haka malam ya ci gaba da gaya mana a cikin wannan hadisi cewar za a karanta abin da mutum ya aikata a gaban bayan Allah ga baki ɗaya. Za a fito da duk abin da yake zuciyarsa.
A gaban kuma tun daga farkon halitta har ƙarshen halitta. Fa in kana adlan najahu Allahu bi adli, in alƙalin mai adalci ne, sai Allah ya kuɓutar da shi da adalcin da ya dinga yi a duniya. Wa in kana ghayra zalika in tafada bihi zalika aljisru intifada, sai wannan siratin da yake kai sai ya girgiza da shi girgiza. Fasara baina kulli adwin min a'da'ihi masiratu kaza wa kaza, sai kasance a wannan gaban nasa za su fada cikin wuta tafiya ta ba adadi, kaza da kaza, in ji manzon Allah. Summa yakhriqu bihi al-jisru ila jahannam, sannan wannan shi sirati sai watsa shi zuwa cikin jahannama. Allah madaukakin sarki ya samu dace, Allah ya iya mana. Don haka yana da kyau mu yi adalci idan aka kawo mana alƙalanci. Idan za ka yi alƙalanci tsakanin mutane, ka yi adalci. Ko a gaban kowa za ka yi wa alƙalanci, ka yi adalci. Alƙalin zaɓe ne kai, ma'ana mai faɗan sakamakon zaɓe, ko alƙali ne tsakanin mutane masu husuma tsakanin abin duniya, ko alƙali ne kai, ko a ala ayi halin ne kake alƙalanci, to sai ka yi adalci a tsakanin wannan mutane domin Allah ya yadda da kai, kai ma ka samu abin da ake so. Za mu dakata a nan saboda lokaci. Abin da muka faɗa ya zama na daidai, Ubangiji Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ka jikan magabatanmu, Allah ka shirye da mu hanya madaidaiciya. Allah, wannan majalisi ne albarka, ka ƙara masa albarka. Wanda suke taimakon wannan majalisi ta ko ta ina, Ubangiji Allah ka taimaka musu, ka dafa musu. Allah ya Ubangiji, ka yi musu sakamako da gidan aljanna duniya da lahira. Muna roƙonka ya Allah, ka azurta mu duniya da lahira, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Zaɓe da ke towa, Allah ka zaɓa mana shugabanni na gare. Allah ya Ubangiji, ka zauna mana da ƙasar mu lafiya. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen wa dammir Allahumma a'da'aka a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdik, ashhadu an la ilaha.